Mu tafi hadisi na gaba, shine ku buɗe Muslim al-Asahu Sani, ku kamo hadisi na 2037. In Musnad za ku kama ku tafi 12243, in Darimi ne ku tafi 2111, Nasa'i 3436. Wallafzu li Ahmad, amma zan amfani da lafazin Ahmad ne ga wanda yake son mai kwabo da kwabo, shine 12243, da shi zan amfani. Lafazin Ahmad ibn Hanbali, a ba da 12 ba, ku tafi na 13 kai. Musnad Ahmad 13869, shi za ku tafi. Me yake cewa? Ku karanta isnadin da kanku don kara ce ƙarya nake. Anwa to bari ku ji yaya wannan hadisin ke. Anna farisiyan, anna wani mutumin Iran. Kun ga wannan hadisi ne na me? Ta'assubanci. Tsohuwar rigimar su ta Larabawa da Iraniyawa. To yanzu kuma rigimar da wato rigimar mutan Iran da Nana Aisha tun da ranta ake. Yanzu inda aka hadisin ya kada kenan. Wannan riwayar da za su kawo. Wani mutumin Iran. To wannan Farisi ne ku samun alisafi, shi ma sahabi ne mubhami na kira mubta'ali. Ku samu a ka'imar sahabban ƙarya ku sa wannan Farisiya. Kwata-kwata babu wani ɗan Iran makocin annabi, babu shi. Wanda ya ce akwai ya kawo mun ya tabbatar. Daga wannan aika-aikar da za a ɓata annabi ya ɓata, rana ɗaya bayyana ya ɓata. Ƙirƙirarre ne bakin mutum ɗaya. Ba wani mutumin Iran makocin manzo Allah. To mu jiya aka yi da wani ɗan Iran da Nana Aisha. Kana jaran lin nabi, makocin annabi ne shi wannan ɗan Iran. Mukanat maraqatuhu a ɗeba shay'in rihan. Idan yayi girki, yayi romo, to yafi kowa iya girki, ƙanshin girkinsa yafi na kowa daɗin ƙanshi. Faja'a zata yawmin ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin Iran sai ya zo gurin manzo Allah wata ranfa amma ilayya kaza wa safa Hamadun biyadihi ay ta'ala. Sai ya zo ya samu annabi har ɗakin sa da na Aisha ne, ya ce da annabi yaka biyadihi mai yaka, yadda zaka wa yaro baka zo yi mai yaka biyadihi ay ta'ala, yaka da hannu, ba ma magana ba ko haka mai yawa annabi haka yi wato zo fa ma ilayhi wa Aishatu ma'i wa ma ilayhi. Shi ma annabi da ya tashi sai mai nuni wa Aishatu ma'i, wai sai nuna Nana Aisha da wannan, ba zan zo ba sai da wannan, ba a magana nuni ake haka. Yumi ima'an, shi ma magana. To yanzu Allah kawai daga ce mai yaka bai ma san me za a yi ba, kawai daga ce mai yaka sai ke nuna waina na Aisha, to sai dai mu zo ni da ita. Akwai dayasa, akwai mantasalanci, akwai cin zarafi da za a yi wa magidanci da ya kai wannan. Kawai mutum ƙato ya shigo gidanka kawai ya fice ka, kai ba wai maganar tozarta kan da kake ba, kana magana sai dai in za ka amsa kira sai ka haɗo da matarka ku je gaba ɗaya, ko me za a yi ku yi tare, abinda duk zai maka tare da ita, yana nuna ta. Faƙalar jibilar ji haka za, sai shi kuma yaka haka za kenan. Wasu famadun aila ba shi ne haka ba, ban da ita yaka sai mai haka Aisha sai ce ban da ita. Ƙalar nabi haka za aila ya haka ya ce shi ma sai annabi sai mai haka ya nuna yaka sai ya ce sai ce sai shi ma ce. Ƙala sun ma'ada ilaihi, ya fita ba lokacin kuma dawowa, an ta'ala ya zo ce mai yaka. Faƙala misal zalika, har yau da hannu ake marratain aw salasan, sai da aka sau uku sai ya tafi annabi sai ya ce to sai haka sai ce sai shi ma ce.
Sai fice tafi, sai can an yawa sai zuwa ce haka, sai haka ya nuna ta da wannan, sai shi kuma ci, sai shi ma ci, sai ya fice, sai da aka sau uku. Dan Allah dan annabi, wanda yake a ƙasƙanci na rayuwa irin wannan da balada da akuyanci ya zama abun koyin al'umma. A ce manzan Allah haka yake, a ce Allah ya ce mu innaka la'ala khuluqin. Ta ba gaba nan ba, sai aka yaya qala kaza wa hakaza wa hakaza wa wasu Muhammadun aila yaqulu za aila wa qala hadha aila ai kuma daga baya sai ci mai haka, to ku biyan ku taso ku taso. To da ya zo ya nuna inda daliban talakar Rasulullah sai suka taso. To a riwayar fa zahaba suka tafi, in kun koma cikin Muslim za ku ga ya tadafa'ani, suna bangaza juna, sai annabi ya bangaji ya bangaji na Aisha, sai ta bangaji annabi, sai ya bangaji ta, sai ta bangaji shi. Aka tafi aka ji har gidan sa. Ya tadafa'ani, suna babban gaza junansu. Wannan shine babban hadimi Anas ibn Malik. Kaddar a ce mahaifinka wani zo yake fada a gari haka yake rayuwa. Za a magana neman haƙƙi na cin zarafi ko ba za a yi? Ƙultu. To masu sharhi na nabi suka yi ta gudu dukkansu, sai mutum ɗaya na samu ya ce ya zal hadisi ya za akale maraƙi wa ɗayyabati. Na ce in gaishe ka, wannan hadisi bai albarma yana nuna mana halaccin shan romo da cin kayan daɗi. To amma cin zarafin da aka wani ba tun da ba su haifi ya kai ba. To shi ma wannan a in na taƙaice muku da zan tauna shi itibari da shiga lokuna da kama su a can a can ta tabbata ƙarya ne ba a yi ba, maƙalla majalisi uku. Na'am, aƙalla majalisi uku. Amma ina ga muku a dunkuli, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke ba a yi shi. Ta wanda zai faɗa wa jama'a gari su bore ina zagin annabi ya dinga faɗar zagin,